Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barka da warhaka ko barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana da yadda muka ga Zira tana zaune tana kuka bayan ta dawo daga dogon tunaninta. Ta riƙe hannunta ta ji babu zobe a hannunta. To yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Zira tana zaune tana kukanta, sannan ta share hawayenta. A ɗaya ɓangaren kuma Umar shi ma yana tsaye ƙofar shagon Kawu Salim riƙe da zoben Zira a hannunsa. Ya tsaya yana ta safa da Marwa, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Sai ya tuna da lokacin da ya haɗa wa Zira wannan dinan nan da daddare. Ya tuna da lokacin da ya ga Zira tana rawar ɗari. Ya ce mata, "Kina jin sanyi ne?" Amma Zira ta ce, "A'a, kawai dai ina ɗan jin sanyi ne kaɗan." Sannan ya saka hannunsa a bayansa ya ɗauko wani mayafi ya lullaba mata. Sannan Zira ta yi godiya. Ta kwanta a kan kafaɗarsa ta ce masa, "Ji nake kamar na zauna a nan har na tsawon rayuwata. In dai ina tare da kai ba zan taɓa damuwa a cikin rayuwata ba, ko nadama ko kuma da na sani." Umaru ya dawo daga cikin tunaninsa, yana tsaye ya ƙara matsowa kusa da shagon Kawu Salim. Yana leƙawa ciki domin ya ga da mutum a ciki ko babu, amma cikin shagon ba kowa. Ya ƙara riƙe wannan Zira ɗin da ya ƙara riƙe zoben da ke hannunsa na Zira yana juyawa. Sannan ya ƙara tunawa da lokacin da Zira ta tafi daga gida take cewa, "Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na tafi." Shi ma Umar ya dawo daga cikin tunaninsa, yana tsaye yana ta ajiyar zuciya. A gida kuma Zira tana zaune a kan kujera a cikin falo, inda ta faɗa cikin dogon tunani, sai ga Kawu Salim nan ya fito ya ce, "Zira, za ki iya ban ruwa a cikin kofi na sha?" Zira kuma ba ta ji abin da yake faɗa ba domin ta nusa a cikin tunaninta. Kawu Salim ya ce, "Zira, Zira." Sai can Zira ta ankara, ta yi sauri ta miƙe. Zira ta ce, "Baba, kana buƙatar wani abin ne?" Kawu Salim ya shiru, sannan ya ƙara ce mata, "Zan iya samun ruwa na sha?" Sai ta ce, "Ina zuwa." Ta tafi ta je ta ɗebo mai ruwa a cikin kofi ta kawo mai, sannan ya karɓa ya sha. Bayan ya sha ya miƙa mata kofin ta ajiye a ƙasa. Sannan ya ce, "Kina buƙatar kuɗi ne domin ki siyayya?" Ta ce, "A'a, ba na buƙatar komai." Zira ta ce, "Ko kana jin yunwa ne na kawo maka abincin da na?" Zira ta ce, "Na gama abinci, ko za ka tsaya ne ka ci?" Sai ce, "A'a, ina sauri zan je wajen aiki." Ta ce, "Amma kuma na ga kana son abincin sosai." Shi ce, "Duk da haka ina da aiki da yawa, zan je. Wani lokacin zan ci." Ta ce, "To shi kenan." Ya ce, "Shi kenan ‘yata, sai an jima. Allah ya kare min ke." Ta ce, "A sauka lafiya baba." Bayan Kawu Salim ya fito ya ƙaraso wajen aikinsa, yana daga nesa sai ya hango Umar yana ta safa da Marwa a ƙofar wajen aikinsa. Ya tsaya ya ce, "Kai, wannan har yanzu yana nan, har yanzu bai bar gurin nan ba." Umar ma yana tsaye sai ya hango shi, ya tsaya cak yana kallon tahowarsa. Haka Kawu Salim ya zo ya fumfuris bai masa magana ba, ya je buɗe wajen aikinsa ya shiga. Umar ya ci gaba da safa da Marwa a ƙofar shagon nasa bai bar gurin ba. Bayan Kawu Salim ya shiga cikin shagonsa ya fara aiki, sai ya tsaya yana kallon Umar daga nesa, yana cewa, "Wai shi wannan me yake nema ne, me yake nufi ne?" Sannan ya tsaya cak da aikin nasa, sai ya tuna haka ya baro ‘yarsa a cikin damuwa da tunani. Ya yi sauri zai fita waje ya je Umar magana, sai kuma ya yi wani tunani sai ya tsaya ya juyo. Umar yana tsaye yana ci gaba da safa da marwarsa, kawai sai ya tsaya cak.
Sai hango Zera ta nufo gurin aikin Kawu Salim riƙe da jaka a hannunta da kuma leda. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma ku jira mu zuwa gobe insha Allahu domin ganin ci gaban wannan shiri mai albarka. Sannan kuma muna miƙo saƙon gaisuwa ga dukkanin masoyanmu da ke faɗin duniya baki ɗaya, da kuma gaisuwa ta musamman zuwa ga Maman Zira da ke Taraba. Da fatan kina tare da mu, mun gode.